Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Da Jininta Nake Rayuwa, wallafar Hanifa Shamaki. Gwaggo Saude tana fita ta nufi gidan su Ɗanladi. Shigar ta ke da wuya ta sa aka kira mata baban Ɗanladin. Yana zuwa shi ma ya zauna a saman tabarmar da matansa suka shimfiɗa mata. Bayan sun gaisa ne take faɗa masa abin da ke tafe da ita. Cikin farin ciki baban Ɗanladi ya ce, "Haba Saude, ki ci alkhairi ne ya kawo ki. Bari na sa a kira miki shi, sai mu yi maganar komai a gabansa ko?" Tashi yayi yana baza daddaudar babbar rigarsa, can sai gashi tare da Ɗanladi. Cikin yanayinsa na koda yaushe, wato a buge, ya fara lalubar gurin zama kamar wani makaho. Ganin ya dafa ƙasa da kyau ne ya sa shi zaunawa. Cikin muryarsa ta ‘yan ƙwaya ya ce, "Wai ya aka yi ne ka taso daga bacci na, ko na ci ban biya ba ne?" Cikin sigar rarrashi Gwaggo Saude ta ce, "A Ɗanladi, alkhairi ne ya same ka. Dama ta yin aure ne na kawo maka idan kana iyawa." Jin batun maganar aure ya sa shi ya ɗan fara dawowa hayyacinsa yana faɗin, "To an ɗaura auren ne?" Ya faɗa tare da baza kunne don jin amsar da za a bashi. Babansa ne ya kalle shi ya ce, "Yau na ji sharman banza, da an ɗaura auren ai da ka sani." Gwaggo Saude ta ce, "A'a, ka bari masa faɗa, rarrashinsa za mu yi." Shi dai Ɗanladi so yake ya buɗe ido da kyau ya kalli Gwaggo Saude, amma abin ya faskara dan sosai yake jin idonsa sun yi masa nauyi. Gwaggo Saude ce ta sake cewa, "In dai kana son yarinyar to zance ya ƙare, iyaka ka kawo sadaki ko nawa ne, ubanta zai aura maka ita, ka ji ko?" Gyaɗa kai Ɗanladi yake faman yi, tamkar an sa shi aikin gyaɗa kan nasa tun farkon fara maganar Gwaggo Saude. Babansa ne ya kalle shi ya ce, "To yanzu me kace, kana son yarinyar ko baka son ta? Ka dai ji ana faɗar halinta a gari." "Ai baba, ko ifirituwa ce ni nan zan yi daidai da ita, tsaf za ku ji mun zauna lafiya." "To shikenan, zance ya ƙare," Gwaggo ta faɗa. Shi ma baban Ɗanladi cikin farin ciki ya ce, "To sai mun zo neman aure, dan Allah ya gani yana son ɗan nasa ya aure, ko zai canja rayuwarsa daga mummuna zuwa kyakkyawa." "Haba Hajiya Rabi, wai ke kullum sai na karanta miki wannan karatun, amma gani kike yi kamar babu alkhairi a cikin sa ko?" Kawar Hajiya Rabi ta faɗa cikin sigar tambaya. "A'a Hajiya Batula, ni dai kawai bana sha'awar bin bokaye ne, saboda gani nake yi kamar kuɗi na kawai za su cinye." "Lallai Hajiya Rabi, har yanzu kanki a kwalba yake wallahi. Yanzu wata mace ta ragu da wata kisa ai. Kawai ki shigo gari ki ga yadda ake juya mutum tamkar waina a cikin tanda. Ke ni ban hana ki kisar ki ba, amma ko kana da kyau an ce ka ƙara da wanka. Mijinki fa yana son ki. Muka shiga muka fita muka dasa soyayya a zuciyar da babu ita ma, balle ke da akwai ta." Ummi ta sauke ajiyar zuciya, dan gaskiya ta ji tana son gwada zuwa gurin bokan nan, amma idan ta gwada ta ga babu wani abu da ya canja, to za ta haƙura da yawon bin su kawai. Kallon ƙawar ta ta yi, wadda kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa an taɓa yawon duniya, ko kuma in ce ana cikin taɓawa, don fuskar nan tata ta ci uban bilicin har ya fara ƙona mata fuska. Can ja can baƙi, amma fa ita gani take yi kamar yanzu ne duniya take sabuwa a gare ta. Kallon ta Ummi ta yi ta ce, "To yanzu yaushe kike ganin za mu tafi gurin? Don gaskiya in dai za su yi min aikin da nake so, to ina da abubuwa da yawa da za su yi min." "To shikenan ƙawata, sai dai shi ya fi aiki ranar Lahadi, sai ki bari idan Allah ya kai mu zan zo sai mu tafi tare." "Ok, to shikenan, na gode sosai ƙawata." Ta ce, "Ke dai gashi na zo da tawa damuwar, amma mun bige da maganar taki damuwar." "To wacce damuwa kenan kuma Hajiya Batula?" "Wallahi yarki ce, daga zuwan mu a kwanakin baya ta ga yaron gidan nan, shikenan fa muna komawa gida ta tayar min da ƙayar baya. Ita ala dole wai shi take so. Wallahi duk ɗauka ta wasa take yi, sai gashi abu ya zama gaske. Dan wallahi tunda ta ji labarin dawowarsa shikenan ta damu sai ta zo ta faɗa masa tana son sa. Nace a'a, ta bari dai na zo na fara faɗa miki. Kin ga sai ki faɗa masa ayi tuwo na maina." Ajiyar zuciya Ummi ta sauke tare da faɗin, "Ni fa Hajiya Batula na rasa me yaran nan suke gani a jikin yaron nan suke haukar liƙe masa haka. Yanzu haka kin ga Rashidat nan wai ita ma shi take so. Abin nan na ci min rai sosai. Wallahi sai kin ga tarin samarin yarinyar nan, amma ta kafe wai sai shi." Cikin halinta na 'yan duniya ta ce, "A lallai dole Rufaida ta haƙura ta bar wa 'yar uwarta Rashida, dan ba za mu yadda yara su haɗa mu ba." Ummi ta ce, "Gaskiya kam, dan ita ƙila ma an kusa zuwa neman aure." "To kin gani ba," cewar Hajiya Batula. "Sai dai akwai matsala babba Hajiya Batula." "Wacce matsalar kuma?" "Wallahi yaron kwata-kwata baya son Rashida ko kaɗan." "To menene a ciki dan baya son ta? Ai in dai kina da kuɗi kawai ki kawo. Ni kuma na miki alƙawarin sai biyar ya so Rashida tamkar ransa zai fita." Cikin mamaki Ummi ta ce, "Please Batula, kina nufin da gaske kike ko dai zolaya ta kike yi? Babu zolaya tsakanin mu Hajiya Rabi. Kawai ke dai ki saki bakin aljihu ki ga aiki da cikawa. A ranta kuwa faɗi take yi, Allah ya sa duk huɗubar da na yi miki ta zauna daram a zuciyarki. Dan ta hanyar ki zan daki tsuntsu biyu da tarko ɗaya. Zan kai ki gurin manyan bokaye, amma ba zan taɓa bari ki samu asirin mallakawa 'yar ƙanwar ki BR ba, alhalin ni 'yata tana son shi. Zan samu kuɗi ta hanyar ki ne kawai, dan ta wannan hanyar ce kawai zan samu kuɗi gurin ki, domin kuwa ba kowa ke cin arzikin Hajiya Rabi ba, ko da kuwa cikin 'yan uwanta ne, sai wanda ta so kuma ta yadda ya ci arzikin nata. Haba Hajiya Batula, lafiya kika faɗa zurfin tunani haka? Ta ce ke dai bari, tunani nake yi ko yanzu bokan da ya min aiki akan wannan matsiyaciyar kishiyar tawa yana nan inda na san shi. Cikin mamaki Ummi ta ce, Hajiya Batula, kina nufin da asiri kika fitar da Rahama kenan? Kwarai kuwa, kuma shi wannan bokan shine ya yi min wannan aikin. Ai tunda na ga tana ƙoƙarin tona min asiri akan wani sirri nawa, kawai na yi tunanin gara na yi waje da ita. Girgiza kai Ummi take yi cikin al'ajabi saboda lallai ta jinjina ma wannan boka yanda ya iya raba waɗannan masoya. Kawai ki bar lamarin Rashida a hannuna, ta ji Hajiya Batula tana faɗi. Cikin yadda da Hajiya Batulan ta ce, to shikenan, ba ki da damuwar wannan. Da misalin ƙarfe 5:30 na maraice ne Abu Doka ta fito daga cikin gidansu da shirinta. Ganin fitowarta ne ya sa Fino ya kalli wanda ya ce, ta fito, ku zo mu je. Karnukansu suka yi wa inkiya alamar su zama cikin shiri. Nan take kuwa sai gashi sun tashi daga kwanciyar da suka yi. Wani na miƙa, wani na girgiza, alamar suna nasu shirin. Gurinsu ta nufo cikin kulawa suke kallonta tare da faɗin, lafiya dai Abu Doka? Kallon su ta yi cikin izzar ta ce, kada ku taɓa kowa face waɗanda muke hari, matuƙar ba mutum ya saba doka ba ne. To ranki ya daɗe, suka haɗa baki gurin amsawa. Ta ce, sannan idan mun dawo komai dare za mu tafi jejin Bande don dubawa ko akwai masu buƙatar taimakon mu. An gama ranki ya daɗe. Gaba ta yi suka bi bayanta. Duk inda suka bi jama'a sai bin su da kallo suke yi, matasa sai fatan alkhairi suke yi musu. Don Abu Doka a yanzu ita ce garkuwar wannan ƙauye. Kasancewar ta hana a shigo ƙauyen nasu don ɗaukar mutane, wanda a da Fulanin da ke yankin suke cin karensu ba babbaka, su ci zarafin mata da ƙananan yara, su kashe musu mazaje. Duk da a yanzu target ɗinsu yana kan Abu Doka ne, haka ita ma tana target ɗinsu, sai dai har yanzu akwai fargabar haɗuwarsu da ita don ba su manta karansu da ita ba. Sannan tana shiga dazuzzuka don ceto mutane daga hannun ire-irensu. A tsakaninsu suna yawan hirar cewa ita ɗin ba mutum ba ce, wasu kuma suna cewa kawai baiwa ce Allah ya bata. Suna cikin tafiya Fino ya kalli Junior ya ce, wai kana ganin za mu same shi a tashar nan kuwa? Eh, dan a can yake siyar da kifinsa, dan wani lokacin sai dare ya tsala yake komawa gida. Lallai yau gayan nan zai ci uwarsa, cewar wanda. Dan shi fa ya tsani duk namiji mara tausayi da rashin imani. Idan ba rashin imani ba, ta yaya zai kama yarinya yar kimanin shekara 11 ya yi mata fyaɗe? Tasha wata 'yar unguwa ce da mutanen wannan ƙauye suka mayar tamkar kasuwa, wanda suna kiran garin da suna tasha. Tashar ta cika makil, sai dai mafi akasarin mutanen da ke gurin tabbas da ka kalle su zaka san cewa 'yan tasha ɗin ne. Adamu dai yana hango Abu Doka da tawagarta ya rarumi tiran kifinsa don ba zai taɓa manta karansa da ita ba. Yana silalewa cikin jama'ar ya sauke tiran kifinsa ya fara zabga uban gudu. Sosai yake gudu ga tiran kifinsa riƙe a hannunsa. Shi bai aza a kansa ba kuma shi bai sauke ba. Iya wuya yake gudu don dama ta faɗa masa duk lokacin da ya ganta to yayi gudu tamkar ya ga mutuwarsa. Shi ma kuma yayi wa kansa alƙawarin hakan, wannan yasa yake gudu ko waige baya yi. Kifin nasu sai zubewa suke yi amma ya ki tsayawa ya kwashe. A tasha kuwa Abu Doka ce ta zo tsakiyar 'yan kifi, ganin ta yasa hankalin wasu tashi, ganin wasu suna ƙoƙarin haɗa dukiyoyinsu don tsira da su yasa Fino ya ce cikin ɗaga murya, kowa ya saurara, mu ba zalunci ne ya kawo mu ba, saboda kowa a nan ya san cewa Abu Doka ba ta zalunci. Kawai fatan mu shine ku ba mu haɗin kai. Sarkin tashar ya taso yana faɗin, a matsayina na sarkin tasha na ari bakin su na ci musu albasa akan cewa za mu ba ku haɗin kai ranki ya daɗe. Sarkin tasha ya ba da amsa a matsayin dukkan wani mutum da ke wannan guri. Ku fara aikin ku, ya ji ta faɗa. Don haka Fino ya juya gurin mutanen da suka taru a gurin yana faɗin, a cikin ku wane ne Babawo mai kifi? Idan ya san kansa da laifin da ya sa muka fito farautarsa to ya fito da kansa, idan kuma ya bari muka fito da shi to hukuncinsa zai linku gida biyu. Don haka Babawo gare ka. Cikin wani irin tashin hankali Babawo ke sauraron zancen wannan yaron, don tabbas ya san cewa yau tasa ta zo ƙarshe, don bai taɓa zaton cewa uwar yarinyar da gaske take ba. A lokacin da yake faɗa ma uwar yarinyar cewa idan akwai wanda ya isa ya zo ya bi musu haƙƙin nasu da suke ta faɗin cewa ya ci. Yarinya ita ce take zuwa kuma idan na gama biyan ta nake yi. Sosai yake tuna baƙaƙen maganganun da yake laftowa uwar yarinyar nan, waɗanda a da duk ya manta.
Da maganganun. Zufa ce ke ta faman karyo masa a ƙarƙashin tebur ɗin kifinsa da ya shige. Jin muryar ogan da kanta cikin yanayin ɓacin rai tana faɗin, "Kar ka yi kuskuren bari na sa a fito da kai daga cikin wannan bencin." Jin haka ya sa dole ya haƙura, ya fito jiki na kyarma, don har ga Allah shi ko hirar ta ma tsoro take bashi. Yanda ya ji an ce idan ta sako ka a gaba babu sauƙi. Kai shi a wata majiyar ma an ce har ɓacewa take yi. Cikin miƙa wuya ya nufi gurin da take zaune a saman wannan kujerar tata. Wata zuciyarsa ke faɗa masa, yau dai kwaɗayinka ya kai ka mahallaka Babawo. Cikin ladabi ya duka a gabanta cikin tsantsar tashin hankali, dan shi dai sai yau ya ganta ido da ido, amma yana yawan jin labarinta mai ban mamaki da al'ajabi, sannan kuma ya samu labarin irin azabar da Adam ya sha a hannunta. Kamar daga sama ya ji ta ce, "Kai ne Babawo?" Cikin sauri ya kama gyaɗa kai, fuska kamar zai yi kuka. Wani mari wanda ya kawo masa ta bayan kunne yana faɗin, "Kai Abu Doka tana magana amma kai ba za ka yi magana ba? Daga lokacin da ta yi maka magana ka sake gyaɗa kai sai na cire kanka, tsohon munafiki kawai." Cikin tashin hankali da jin azabar wannan marin na bazata ya ce, "To ranka ya daɗe, ka taɓa gani na?" Ya ji ta sake jefo masa tambaya. Cikin sauri ya ce, "A'a ranki ya daɗe." "Me yasa ka yi ma yarinyar mutane fyaɗe?" "Wallahi ranki ya daɗe, ita ce take zuwa ɗaki na." "Da izinin wa take zuwa?" Shiru yayi, bai san amsar da zai bata ba, amma ganin wanda ya matso kusa da shi yasa cikin sauri ya ce, "Ranki ya daɗe, da izini na take zuwa." Tashi ta yi ta juya kujerarta sannan ta zauna, ma'ana ta bawa jama'ar da ke gurin baya. Ta ɗauki tsawon lokaci bata yi magana ba, tana sauraron yadda Babawo ke kuka. Wande ta kira sunan Wande, "Na'am ranki ya daɗe." "Ku ciro abin da yake ma yara fyaɗe da ita, ku tsatsaga ta da reza, sannan sati mai zuwa kuma dole ne zai auri yarinyar." Jin wannan hukunci yasa cikin sauri ya rarrafa ya nufi ta gaban Abu Doka yana faɗin, "Don Allah ki min rai ranki ya daɗe, wallahi ina da mata, kada a yanke min mazantaka, ki yi min aikin gafara." Ai ji kawai yayi su Fino sun yi sama da shi, Junior ne ya riƙe hannuwansa ta baya. Biliya da shi da Dafa'i suka danne kafafuwansa sosai suka gyara masa zama tamkar dai zaman 'yan kaciya da irin yadda ake danne su. Ihu kawai Babawo yake yi, wanda ne ya sa reza ya yi masu wasu 'yan ƙanana ƙananan tsage-tsage, don dama sun saba yi wa makwaɗaitan ƙananan yara irin wannan azabar. Yana gamawa ya ce, "Ranke daɗe, an gama." Ihun azaba kawai Babawo yake ta faman yi. Tana zaune a gurin sai ga wata tsohuwa. Tsohuwar na zuwa ta ce, "Yau dai Allah ya nuna min ke yarinyar nan. Ubangiji Allah ya yi miki albarka, Allah ya tsare ki, ya ƙara miki ƙarfin faɗa da azzalumai. Wannan matsiyacin da kike gani." Cikin kuka tsohuwar ta ce, "Kin ga jikata nan shine yayi mata ciki. Na je har gidansa da kuka na amma bai saurare ni ba. Yace ai jikata ce ta kawo kanta. Yanzu haka kin gan mu ba mu da ko abin da za mu ci a gida. Dan dama ita ce take zuwa ta nemo, kuma marainiya ce, babanta ya rasu, mahaifiyarta kuma tun a gurin haihuwarta Allah ya mata rasuwa." Kamo tsohuwar Abu Doka ta yi ta ce, "Ki daina kuka, na miki alƙawarin zan taimaka muku, sannan a yanzu za ta samu kulawarsa." Cikin farin ciki tsohuwar ta ce, "To yar nan mun gode sosai, Allah ya kare ki, ya tsare ki, ashe dai da rabon zan ganki." Kallon Dafa'i ta yi ta ce, "Ka bi tsohuwar nan don mu san gidansu." Ya ce, "An gama ranki daɗe." Haka suka baro gurin, wasu na sa musu albarka, wasu na zagin su, musamman waɗanda suke ganin ta hana su rawar gaban hantsi. Ko da suka isa gida magariba ta yi, don haka ta dubi su Fiyano ta ce, "Lokacin sallah yayi, ku je ku yi sallah." Hanyar masallaci suka nufa, ita kuma ta shige gida. Ko ta shiga gidan ƙannanta kawai ta gani zaune a waje, kallon su ta ce, "Ina innar mu?" "Tana ɗaki." "Kun ci abinci?" Suka ce a'a. "To me yasa?" Shiru suka yi dan innar tasu ta kwaɓe su akan kar su faɗa mata gaskiyar abin da ya faru. Hannun Kairat ta kama dan ta sanya sana musu tsawa za su rikice. Gefe ta koma da yarinyar dan ta san Kairat ko an ce kar ta faɗa sai ta faɗa. Ta ce, "Kairat, ina innar mu?" Ta ce, "Tana ɗaki anti." "Me yasa inna bata baku abinci ba?" "Babanmu ne ya ɗauke ya ɓoye." Cikin sauri Abu Doka ta ce, "Saboda me?" "Wai dan inna ta ki zuwa ɗaki." Wani irin zabura Abu Doka ta yi, ta miƙe daga zaunen da ta yi a bakin ƙofar, ta kalli Kairat ta ce, "Kina nufin shi ma yana cikin ɗakin?" Gyaɗa kai Kairat ta yi alamar eh. Wata adda Abu Doka ta zaro ta nufi ɗakin tare da rabka wannan addar a jikin ƙyauren ɗakin wanda ya sa hanjin cikin Malam Lawal murɗawa. Leƙowa yana gyara babbar rigarsa tare da faɗin, "To uwar 'yan hana rayuwa ta huta, ke baki huta ba, baki bar bayan Allah sun huta ba." Maganarsa ta tsaya ne jin wata sharɓeɓiyar adda a wuyansa. Shiru yayi yana zaro idanu, ganin kamar da gaske yanke wuyan nasa za ta yi, yasa ya fara ja da baya yana nufar cikin ɗakin, ya ɗaga hannunsa sama alamar ya saddakar. Bata kalli gefen da mahaifiyarta take ba, ganin ya kai ƙarshen bangon ɗakin ne yasa ya haƙura ya tsaya. Kallonsa ta yi ta ce, "Ina abincin da ka ɓoye?" Cikin tashin hankali ya ce, "Yana nan Samhanatu, ko yanzu kika janye wannan addar a wuyana zan ɗauko miki." "Kai ka ba su abincin da zaka karɓa ka ɓoye?" "A'a wallahi ke kika ba su." "To menene dalilin ka na karɓewa?" "Ba za ki san dalilin ba saboda baki kai matsayin sanin hakan ba." Wani irin kallo ta ƙure shi da shi wanda jin Yake tamkar ya saki fitsari, don ba zai manta lokacin da taɓa shigowa ta tarar yana jibgar mahaifiyar tata ba. Hannuwansa kawai ta riƙe, amma ji yayi a can cikin ƙasusuwansa ana masa lugudan azaba. Kamar daga sama ya ji muryarta cikin ɓacin rai tana faɗin, ka sani cewa ko na kai matsayin sanin hakan ko kar na kai, ba a wannan har sai idan ka ciyar da iyalanka, ba wai cikin yunwa ba. Na ji wannan ne daga bakin ƙanwarka Saude, don haka ka kiyaye, ta faɗa tana janye addar daga maƙogaransa. Ajiyar zuciya ya sauke tare da goge gumin da ke tsatsafo masa. Cikin sauri ya fita daga ɗakin. Gefen da mahaifiyarta take ta kalla kuka take sosai, wanda daga gani ta daɗe tana tara shi. Yau ne Allah ya yi nufin ta fitar da shi. Kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa ta fita daga ɗakin. Kayan abincin ta gani an ajiye a ƙofar ɗakin, don haka ta yi alwala ta yi sallah. Bayan ta fito ne ta fara shirin ɗora musu girki. Gaba ɗaya har ta gama girkin bata zauna ba, tana tsaye ta rungume hannuwanta. Bayan ta gama girkin ne ta zuba wa kowa. Yaran suna gama ci suka fara hirarsu. Ɗakin inna ta nufa, ganin ta gama kukan sai ajiyar zuciya take yi. Hakan yasa ta zauna bakin ƙaramin gadon da ke ɗakin. Ita fa mamaki take yanda namiji zai zauna yana cutar da matarsa, bata ci ƙaniyarsa ba. Cikin sigar rarrashin mahaifiyar tata tace, inna ki yi haƙuri, in dai ina gidan nan kin fi ƙarfin wulaƙanci a gurin kowa. Sannan ke ma ki dinga faɗa masa abin da ke ranki, ba wai ki ce zaman haƙuri ba, wanda idan haƙuri yayi yawa a maimakon ka samu lada sai ka samu zunubi. Haƙurin ki yayi yawa innar mu, shi yasa suka mayar da ke tamkar baiwarsu. Ki duba fa ki gani a da irin azabar da kike sha a gurinsa da kuma ƙanwarsa, amma kin zuba musu idanu. To lokaci yayi da zaki fara mayar musu da martani. Ki tashi inna, ga abinci nan. Ganin kamar innar tata na son tashi, jikinta na rawa, yasa cikin sauri ta zo ta tashe ta. Sai dai jin jikinta da zafi sosai tace, inna dama baki da lafiya ne? Gyaɗa kai innar ta yi, dan ji take bakinta yayi mata nauyi. Ta da innar tata ta yi bayan ta zauna ne ta matso mata da kwanukan abincin kusa da ita tace, ki ci, bari a siyo miki magani, kin ji innar mu? Fita ta yi ta nufi wani ɗan shago wanda a nan ne ake siyar da magunguna. Tun daga nesa mai shagon ya kafe ta da idanu, kasancewar akwai hasken wutar nefa. Shi dai a duniya Allah ya jarabce shi da son yarinyar nan. Sai dai yana jin labarin wahalar da masu cewa suna son ta suke sha a hannunta, shi yasa kawai ya haƙura. Cikin nutsuwa take tafiya, don ita idan ka ganta ba za ka ce ita ce ta addaba azzaluman ƙauyen ba. Tana isowa zugar samarin gurin suka yi tsit, don dama hirarta suke yi. Sallama ta yi, dukkaninsu suka amsa, sai kallonta suke yi da tunanin yau ina ta baro yaran nata wanda ita ko a jikinta. Shu'aibu, ba ni maganin zazzaɓi, ya ji ta faɗa cikin zazzaƙar muryarta. Maganin zazzaɓin ya ɗauko ya miƙo mata, ta miƙa masa kuɗin ya ce, a'a wallahi ki bar kuɗin. Wani kallo ta yi masa wanda ya sa shi karɓar kuɗin ta yi tafiyarta. Zuciyarsa ce ta kasa daurewa, don haka ya ce, Yusuf, ɗan kula min da shagon nan, yau dai zan daure na gwada sa'ata. Ai kuwa nan samarin gurin suka ɗauki ihu suna masa kirari. Take ya ji duk wata shakka ko tsoro sun fita a zuciyarsa, don haka ya bi bayanta. A ɓangaren BK kuwa wayarsa ya ɗauka ya yi dialing wata namba. Cikin yanayinsa ya ce, MK, gana a ƙofar gidanku, ka fito mu je, ya faɗa yana kashe wayar. Gate ɗin gidan MK ya leƙo, ganin cewa lallai abokin nasa ne yasa cikin sauri ya matso bakin motar yana faɗin, haba BR, amma ka san fitarka haka babu security hatsari ne ko, musamman idan ka tuna abin da ya faru a kwanakin baya. MK, ka yadda da Allah kawai, ka fiye tsoro sai ka ce ba soja ba, dan Allah ka shiga mu tafi, ka san dai sauri nake yi ko? Murmushi MK yayi ya ce, to wannan wanka dai Allah ya sa da rabon za ta gani, dan gaskiya ka yi kyau, domin sanye yake da wata farar shadda ta sha aiki, kansa babu hula, sai askinsa da 'yan mata da samari yake yawan burge su, wanda ya ƙara fito da asalin kyawun fuskarsa. Ɗaure fuskar yayi ya ce, kai fa ka cika son shirme wallahi, kawai ka shigo mu tafi, ko dan ka ga da kai na dogara kai ne wanda ka san face ɗinta. Haba my friend, I'm so sorry, mu je kawai. MK ya faɗa yana buɗe motar tare da shiga ya zauna. Da ƙarfi BR ya fusgi motar suka bar ƙofar gidan. Kallonsa MK yayi ya ce, a'a, kar fa ka yi wa matata asara ta, dan gara kai. Cikin farin cikin ganin cewa ya ɗauki hanyar zuwa neman masoyiyar tasa ya ce, to ai ni ma na kusa aje matar dai ko? Ya ce, ai kai ban san ko mata nawa ba ma za ka aura, dan yadda ka san kana ma 'yan matan nan addu'ar su nace maka haka suke, gashi duk wulakancin da zaka yi musu ba sa zuciya. Tsaki BR ya ja dan surutun MK ya fara damunsa, ganin haka yasa shi ma yayi shiru dan ya san halin mutumin nasa. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.